Daga nan Freedom Radio muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Matashin nan da ake zargi da datse hannun wani ɗan sanda yayin da suke gudanar da aiki ya sake bayyana a gaban kotu. Wani yaro ɗan kimanin shekaru 19 ya daɓa wa budurwarsa wuƙa saboda ta kashe masa kuɗi sama da ₦5,000. Masu sharhi akan harkokin tsaro sun bayyana cewa wannan yunkuri da gwamnan jihar Sokoto da na Katsina suka yi na kafa rundunar tsaron al'umma a jihar abin ƙarfafa gwiwa ne, tunda dai jami'an tsaron gwamnatin tarayya sun gaza yin komai akan batun rashin tsaron da ake fama da shi. Gwamnatin tarayya ta ce za ta fara ɗaukan mataki akan likitoci da sauran mutanen da ke da hannu a harkar safarar ƙoda na tara haɗi da zama a gidan kaso. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na tafi a cikin shirin Inda Ranka, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani bayanai da gwamnatin ƙasar nan ta bayar na tabbatar da ɗaukar mataki kan duk wani likita da kuma sauran mutane da ke da hannu a harkar safarar ƙoda. A baya-bayan nan ne dai aka gano wani rahoto da jaridar Daily Trust ta fitar da ke nuni da yadda ake yin harkar a ɓoye. Tun daga nan ne kuma gwamnati ta shiga bincike domin samun tabbacin abin, wanda hakan ya sa a yanzu kuma ta fitar da wannan sanarwa. Jami'ar yaɗa labarai ta ma'aikatar lafiya ta ƙasar nan, MS Patricia Doworici, ta bayar da tabbacin cikin sanarwar da ta fitar a birnin tarayya. Ta ce ma'aikatar ta yi Allah wadai da irin wannan ɗabi'ar ta safarar ƙoda, inda har ma'aikatar lafiya ta buga misali da kuma tunatar da al'umma game da sashe na 51 zuwa 56 na dokar lafiya ta ƙasa da ya haramta safarar ƙoda ta kowace hanya. Sun kuma ce duk wanda ya kunnen ƙashi ya ƙi bin wannan doka ya je ya sayar a ɓoye, to fa idan har aka yi ido biyu da shi, to ya tabbatar sai ya fuskanci biyan taron ₦1 miliyan ko zama gidan yari ko kuma duka biyun. Sannan kuma sun ce suna da bayanan wasu likitoci da aka ce suna da hannu a irin wannan safara da ake yi, kuma suna nan suna bincike kafin ɗaukan mataki na gaba. Sai dai su ma da yawa daga cikin likitocinmu na nan irin su Dr. Abdullahi Ismaila Kwalwa ya ce cire koda abu ne mai haɗarin gaske, kuma ko a kwanakin baya da kasuwar cire koda ta yi ta ci ba daga ƙwararrun likitoci ba ne illa 'yan bumburuntu, waɗanda kuma idan har suka yi maka wannan aiki to fa babu ƙwarewa za ka iya faɗawa matsala.
Shi aikin ƙoda kansa, aikin lafiya, ba kowane mai fiɗa ne yake iya fiɗa ya cire ƙoda ba, balantana a cire ta a adana ta. Kuma wanda ya san aiki ya san cewa abin da ya kai a yi sa hannu a cire ƙoda a cikin jikin mutum, to abu ne da ake saka wanda aka cire ɗin a cikin haɗarin gaske, sai ƙwararren gaske ne yake iya.
Ya kuma ce abin da yake muhimmi a nan shine masu ƙwarewa a harkar ƙoda ba za su taɓa yi maka wannan aiki ba. Wato dai babu hannunsu a irin wannan harƙalla da ake bugawa, sai dai marasa ƙwarewa da za su iya haifar maka da wani illa. Inda ya ƙara da cewa kada zafin talauci ya sa ka je sayar da ƙoda, domin tun da Allah ya halicce ka kuma ya maka ƙoda guda biyu, to tabbas ka san cewa guda biyun nan ya kamata kai amfani da su. Idan har ka je ka cire guda ɗaya ka siyar saboda neman abin duniya, to fa tabbas kai ma ka san zaka shiga tsanani.
Watannin baya da aka dinga samun irin wayannan abubuwa ana yin su, akan samu cewa ba ainihin ƙwararrun ma'aikatan lafiya ne suke da hannu a cikin yin ƙoƙarin cire ƙodar a cinikin ba. Wayansu 'yan bumburutu ne wayanda yana da wahala i zamanto a ce suna da ƙwarewa da mutane su fahimta cewa wato urologist ko nephrologist su ƙwararrun likitoci ne, bayan sun yi likitan kuma suke zuwa su ƙwarance akan aikin ƙoda. Kira dai shine ga mutane, kada zafin talauci ya sa mutane su je su dinga yin abin da zai saka rayuwarsu a cikin haɗari, saboda ƙoda tunda Allah ya yi ta guda biyu, da guda biyu za a iya rayuwa.
To daman dai an ce dan kai ake hula, kuma har kunnuwa su samu su ma su ci albarkaci. Da fatan ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata su gyara. Kada garin neman gira kuma a rasa ido gaba ɗaya. Allah ya kyauta. Can kuwa daga kotun magistrate mai lamba 29 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Talatu Makama sake gurfanar da manoman nan aka yi wanda ake zargi da kashe wasu shanu da kuma kashe wani makiyayi. Mutanen dai da suka haɗar da Sani Abdullahi da Iliya Isa da Sale Sa'idu da Isyaku Ya'u Da Rabi'u Sale da na Ta'ala Sani, dukkaninsu mazauna ƙauyen Sarkin Ya da ke ƙaramar hukumar Bagwai, inda ake tuhumar su da haɗin baki domin aikata laifi da ɓarna da kuma kisan kai, kuma nan take suka sake musantawa, inda ake zargin su da aikata kisa na shanu guda 67 da ɓatar da 91 wanda kuɗinsu ya kama naira miliyan 102 da kuma zargin su da ƙona babura, sai kuma kisan wani mutum mai suna Shehu Abubakar. A zaman kotun na yau bayan musantawar, lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Gazali Mai Gari Bichi ya roƙi kotu da ta basu wata rana domin gabatar da su, amma sai lauyan wato Barista Mustapha Sani ya roƙi beli. Kotun kuma ta sanya ranar 15 ga watan ɗaya domin faɗar ra'ayinta. Kotun kuma ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranan. Bayan kuma fitowa daga kotun, filin Inda Ranka ya zanta da shugaban ƙungiyar makiyaya ta jihar Kano, wato Lamido Ɗan Garba Muhammad, inda ya ƙarin haske akan abin da ya faru.
Shanu na makiyaya suna tashi akan burtali irin wanda muka gada. A sun kai wani ƙauye ana ce mai Sarkin Iya, da suka ga Fulani suna tashi sai suka yo gangami suka fito akan Fulani nan. A daga nan suka kama harbin shanu, suna harbin Fulani nan har muka rasa sanuwa 158, sannan kuma muka rasa ɗa mai suna Abubakar. Don haka waɗannan mutane abinda aka yi muna a ƙaramar hukumar Bagwai, Fulani Najeriya ba su taɓa ganin irin shi ba.
Haka shi ma shugaban ƙungiyar manoma wato Lawal Shehu Majingini ya yi ƙarin haske.
An kawo mutanenmu an gabatar da su gaban kotu, ana tuhumar su akan abin da ba su aikata ba, akan abin da ba ruwansu a ciki. Wannan abu da aka yi mun tabbatar ba laifinsu ba ne kuma ba su aikata ba. Duk shekara idan lokacin kaka ta yi sai Fulanin nan sun shigo sun ci wa mutane amfanin gona yadda suke so, kuma in kai magana su doke ka su sare ka.
To Allah ya kiyaye ya kuma kawo daidaito. Duka dai daga kotun, inda a nan ma matashin nan da ake zargi da datse hannun wani ɗan sanda yayin da suke gudanar da aiki ya sake bayyana a gaban kotu. Daman dai an ce idan ba karambani ba me zai kai doki mahauta. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban wannan labari.
Matashin mai suna Muhammad Inuwa Ɗandago ya gurfana a gaban kotun majistare mai lamba 47 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan bisa kunshin tuhumar samar da mummunan rauni wanda ya saba da sashi na 248 na kundin Penal Code. Jami'in kotu Awal Abdullahi shine ya karanto masa kunshin tuhumar kuma nan take musanta. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali kimanin kwana 10 da suka wuce. An sake gabatar da shi a gaban kotun, a nan ne lauyansa wato Barista Aminu Gabari ya nemi kotu ta bada belin matashin. Kotu kuma ta amince bisa sharaɗin kawo mahaifinsa da kuma unguwarsu. Ta kuma sanya ran 8 ga watan 1 na shekara ta 2024 domin sauraron shaidu. Ana da zarginsa da amfani da makami ya sara hannun wani ɗan sanda mai suna Aisar Abdulhamid da ke ofishin 'yan sanda na Mandawari yayin da suka je unguwar Ɗandago yankin unguwar Nufawa domin gudanar da wani aiki, kuma ake zargin saran da ya masa a hannu ya sandiyar tsinke masa jijiya, hakan ne yasa 'yan sanda suka gurfanar da shi a gaban kotun.
To madalla da babana. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake sauraron wannan shiri a duk sanda kuke so idan ku lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Can kuwa daga jihar Sokoto, Majalisar Dokokin Jihar ce ta amince da buƙatar gwamnan jihar Ahmad Aliyu na kafa rundunar tsaron al'umma domin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Majalisar ta ce ta ɗauki matakin ne bayan amincewa da wani rahoton haɗin gwiwa na kwamitocin majalisar kan tsaro da ayyuka na musamman. Shugaban kwamitin Alhaji Nasiru Adamu ne ya bada rahoton cewa sai da suka samu zama na musamman tare kuma da samun shawarwari har kusan 28 a kai kafin ma a zartar, wanda ya haɗa da canza sunan ƙudurin zuwa ƙudurin neman kafa rundunar samar da tsaron al'umma ta jihar Sokoto domin samar da zaman lafiya da tsaron rayuka da kuma dukiyoyin al'umma tare da kai ɗauki a lokutan gaggawa. Sai dai masana harkokin tsaro irin su Dr. Yahuza Getso, masanin tsaro ta'ammali da bayanan sirri kuma ƙwararre a fannin bincike da ci gaban al'umma, ya ce wannan abu na ƙarfafa gwiwa ne, kuma ya ce sun yi koyi ne da irin matakin da gwamnan jihar Katsina ya yi, amma ya kamata a ce an cire son rai da siyasa a wajen ɗiban irin waɗannan ma'aikatan domin samun ɗa mai ido.
Abin ƙarfafa gwiwa ne. To amma dai fata na shine Sun yi koyi da darasi mai kyau a sannu cikin nutsuwa, matakai ta hanyar yin tsantseni da kuma cire siyasa ajiye ta a gefe wajen ɗaukar su waɗannan ma'aikata, wato 'yan sa kai, ya zama an ɗauki jajirtattu, kuma lallai a tanaza musu kayayyakin aiki da kuma ƙarfafa musu gwiwa kamar yadda shi Malam Dikko Umar Raɗa ya yi, ya zama wato akwai shugabanci, sannan kuma ya zama akwai inganta mu'amala ta cuɗe ni in cuɗe ka tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin jihar Sokoto da gwamnatin jihar Kebbi da kuma wato ita kanta gwamnatin jihar Katsina.
Ya kuma ce a bayyane take jami'an tsaron gwamnatin tarayya ko sun miƙa wuya sun haɗa baki da marasa gaskiya, ko kuma sun gaza samarwa al'umma tsaron da ya kamata, ko kuma sun yi ƙaranci, don haka su ma suna buƙatar a ƙara duba su. Sannan waɗannan da za a ɗiba su ma a dube su domin samun abin da ake so.
A bayyane take cewar jami'an tsaron gwamnatin tarayya ko dai sun miƙa wuya suna haɗa kai da marasa gaskiyar nan, ko kuma sun gaza wajen samowa da al'umma tsaron da ya kamata, ko kuma sun yi ƙaranci kamar yadda na sha faɗa cewar akwai buƙatar a ƙara ɗaukar ma'aikata kuma a samu musu da kayayyaki na zamani kuma a zamanantar da tsarin aikin tsaron. Wannan zai ba da damar a kai ga mafita.
To Allah ya sa mu dace ya kuma kawo daidaito da tsaro a cikin al'umma baki ɗaya. A nan kuma wani yaro ne ɗan kimanin shekaru 19 ya daɓa wa budurwarsa wuƙa saboda ta kashe masa kuɗi har sama da naira 5,000. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa na da ci gaban labarin.
Wani matashi mai suna Muhammad Ibrahim mai shekaru 19 a duniya a unguwar Sabon Layi da ke jihar Bauchi, wanda rahotanni suka bayyana cewa ya daɓa wa budurwarsa mai suna Emanuela Ande wuƙa saboda ta kashe masa kuɗi sama da naira 5,000. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Ahmad Muhammad Wakil, ya bayyana wanda ake zargi a ranar Laraba. Ya ce wannan mummunan labari ya faru ne a lokacin da wadda aka kashe ta buƙaci naira 5,000 wanda ake zargin ke binta a kan harkokin da suka yi a baya. Ana cikin haka ne dai sai gardama mai zafi ta kaure a tsakaninsu, wanda ya kai ga yin arangama inda matar ta samu mummunan rauni wanda ya kai ga mutuwarta.
To ai daman da ganin ɗan kunama ka san zai yi harbi. Allah ya ci gaba da haɗa mu da masoya na gari. Kafin mi sallama kuma, shehin malamin nan Malam Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malaman arewacin ƙasar nan, na farin cikin gayyatar ku zuwa wajen gagarumin taron maulidin Annabi, rabo da rabauta, sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saba gabatarwa duk shekara. A ranar Litinin 25 ga watan Disamban shekarar 2023 da misalin ƙarfe 10 na safe a ɗakin taro na makarantar Legal. To Allah ya kai mu lafiya, ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ya kuma ba mu ladan baki ɗaya. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Umma Adamu Abdulrazak da ta gamu da lalurar karaya har ta kai ga an yake mata kafafuwa. Yanzu kuma tana neman taimakon kuɗin da za a yi mata kafar roba na naira 500,000, da fatan jama'a za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Usman Nasir da ke fama da ciwon zuciya, yake neman kuɗi naira 100,000 da za a yi masa aiki. Ya ce ba shi da shi kuma ba shi da yanda zai samu, da fatan jama'a za a taimaka. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai, Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakuwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.